Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, muna muku maraba da ƙara kasancewa da mu a cikin shirinmu mai albarka, shirin Zangon Magabata. Shi shirin Zangon Magabata shiri ne wanda yake tattaunawa da magabata wanda suka ga jiya, suka ga yau, suke kuma fama da gwagwarmaya dangane da harkar ilimi, lafiya, malinta, jarumta da dai sauransu. Wani zubin ma yakan yi duba bisa tarihin wa'annan magabata. A cikin shirin namu na yau muna da Malama Halima S. Ahmad. Malama Halima S. Ahmad malama ce ta ɓangaren adult education, wato ilimin manya, a nan jihar Kano. Malama, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana masu sauraro na, ni daman kamar yadda ya faɗa, sunana Halima S. Ahmad. Ina aiki a nan Kano State Agency for Mass Education, wato hukuma mai zaman kanta ta yaɗa ilimin manya. Muna abun nan ɗin karatu da kuma tarbiyya da sauransu da kuma koya sana'o'i a wannan cibiya tamu. Kafin nan na zauna a wurare daban-daban. Farkon station ɗina Dawakin Kudu, aka ƙirƙiri Warawa, muka tafi Warawa. Daga nan na dawo cikin gari saboda zirga-zirgar yanayin mace. So sai kuma na zauna a Bunkure, na zauna a sai kuma na dawo Fagge. To, daga Fagge na koma Tarauni, daga Tarauni na tafi. To, daman aikin namu haka yake, daga wannan local government zuwa wancan. To, duk dai yadda za a yaɗa wannan ilimi na manya. Eh, muna da kuma makarantu a ƙauyuka, 44 local government ɗin nan dai muna da makarantu.
Kowacce.
Wanda a cikin gari kuma muna da kusan guda 11 a yanzu. Da tara ne, amma wannan 'yan kwanakin da suka wuce, ko 'yan watanni za mu ce, cikin wannan shekara dai aka ƙara suka zama guda 11 yanzu muke da su, kuma duk na mata.
A cikin ƙwaryar Na mata ne, ba na maza a cikin ƙwaryar birnin?
A ƙwaryar birni. Yawanci gaskiya na mata ne. Yawanci na mata ne. Akwai na mazan, amma na mazan ba su kai yawan gaskiya na matan ba. Saboda ta nan ma za ka ga cewa ai wataƙila saboda matan yawanci aka bari a baya, to shi ne yake kawo hakan. Yawanci muna da wannan makarantu gaskiya.
To malama, yanzu duba da irin koyarwar ko irin aikin ku, aiki ne wanda kuke yi da manyan mutane, ko na ce da manya wajen ɗalibta wanda kuke koya musu. To dole duba da haka akwai ƙalubale da ake fuskanta. To wane irin ƙalubale kuke fuskanta ko kike fuskanta a cikin wannan harka ta koyarwa?
To, bari na ɗan koma baya kaman farko-farko, shi ilimin shi kanshi, kafin ma ka yaƙo mutum ya shigo, da har gida mukan bi su. Yawan more especially kamar in kana ƙauye, sai ka bi mutum har gida da ɗan lallashi da kuma cewa za mu koya muku sana'a kaza, za a koya sana'a kaza da sauransu. To, da haka muke yaƙo su, muke jan ra'ayinsu su shigo su yi karatun nan. To daga baya kuma yanzu a wannan zamanin yanzu ilimin ya waye, kowa yana da buƙatarsa. To babban dai yanzu duk sun fito, su suke kawo kansu.
Yanzu dai irin sun fahimci
Yawwa, an fahimci abun nan, kuma su suke kawo kansu ma yanzu a waje su zo neman karatun. Amma babban ƙalubale da ake samu wani lokacin saboda sha'anin rayuwa yadda ake yanzu, kin ga ta shafi ko'ina. Za ka ga cewa wani yana son karatun kuma babu halin zuwa. Wani zai fara ma, za ka ga wata ta fara ɗan kwana 2 ta daina saboda yau da gobe. Wani kuma mazajen ma ne a gaskiya suke hanawa. Za su ce da wanne za mu ji, da na yaran za mu ji ko da naki? Wanda kuma mancewa ake, shi ilimin nan na iyaye mata ba ƙaramin alfanu yake da shi ba wurin ci gaban rayuwa. Shi kansa idan kana so karatun yaran ya tafi, to bawa matar ilimi. Saboda yawanci za ka ga abin da ya sa mu yaran, matan, I mean, wasu drop out, wasu sun fara daga secondary school sun wannan, to kuma sun ga yanzu akwai ci gaba tunda higher institute ɗin nan, universities Duk ana tafiya daga nan wajen. Wata a nan za ta zo ta koyi karatu, ta koyi rubutu, kuma har ta iya ta tafi a matakin junior, ta tafi matakin secondary, ta tafi har higher institute. Duk makarantun nan, kai hatta ƙasar waje ana ɗaukan su. Matan nan suna zuwa su yi karatu yadda wani matashi yaro ya faro daga farko ya karatu, haka suke zuwa su yi kuma su samu Kwalin kuma ingantacce ma.
Kwalin.
Me yasa zan ce ba? Saboda a nan ba wannan wasan da kuma irin biyewa ƙawaye da waye, saboda ke kika kawo kai.
Gaskiya ne, kin san ciwon abu.
Kin san ciwon abu. To babban gade ƙalubale da ake samu a gaskiya, mazaje suna tauye ma. Wani lokacin ba ma samun contribution ɗin mazaje. Sai kuma me? Sai kuma su kansu yau da gobe aka ga wasu zawarawa ne, a su ce to bari mu koma makaranta. To a haka a haka sai ka ga wata ta zama wadda ta cije ta daure, saboda daman shi karatu ɗan cijiya da dauriya ne da jajircewa. Sai ka ga Allah ya sa tare. Za ka ga yawanci ga su nan a health centers ɗin duka suna nan, wasu suna nan suna aikin asibiti, wasu suna koyarwar. Akwai wadda ta gama ma makaranta ta yi komai, nan ta dawo ta zama malama.
Ita ma kuka yi grooming ɗin su?
Daga nan ta gama kuma wallahi cikin ikon Allah har ta dawo ta zama malama a wajen nan. Ka gani?
Masha Allah.
So kaga akwai shi kanshi yana da kuma shi wannan ilimi da mu ma lokacin da muke karanta adult education din sai muke jin kunya. To daga baya muna tsoro ka a ce muna yaƙi da jahilci. To wannan sunan ma ya kau, babu zancen yaƙi da jahilci, dan babu jahili, babu jahili. Saboda haka ilimin manya, saboda kuma ko hatta kai ɗin nan akwai inda za a je a saka. Kaga dai kayi karatun, kayi me, kayi me, to akwai inda za ka je ka ɗora karatunka. So alhamdulillahi yanzu ilimin manya ya samu karɓuwa, sai dai yau da ta taɓa ko'ina shine babban matsalar da ake fuskanta.
Na haka kuɗi da sauransu.
Na harkar rayuwa.
Eh, harkar rayuwa.
Shine dai.
Yanzu kuma dangane da kamar a cikin bayanin nan da ke magana kuma kanku lokacin da kuke karantar wannan adult education a jami'a, kuma kanshi kuna jin kunya nake ga shi yasa yanzu matasa ba sa sha'awar su je su karanci wannan fannin.
Ai ko yanzu ne ma matasa suke karanta.
Okay, yanzu ana zuwa a karanta.
Sosai kuwa. Ai an wuce nan wurin, saboda sun lura da sai ka zaci ko sai a adult education zaka yi. To shi wanda ya karanta adult education babu inda ba zai aiki ba. Zaka same su a bankuna, zaka same su a asibitoci, babu inda babu.
Tunda ilimi ne special, kamar da su da Special education.
Ilimi ne special. That's right. Saboda ba inda baya taɓawa. Ilimi ne da ba inda baya taɓawa. Ka gani, ta harkar rayuwa. So saboda haka zaka ga cewa dan ka karanta adult education ka ringa tunanin ko sai a ina, ko sai a ina, a ko ina yanzu ana samu. Kuma yanzu ma matasan ne ma suke Suke karatu.
Karanta.
Abin da zaka ga sai mu yan kalilan irin a cikin a manya zaka gansu, sai mu dinga cewa ga har muna tsokanar sun ce ga masu akwatin ilimi na, irin masu riƙo jakan nan da sauransu. To amma yanzu in zaka gansu dukkan su zaka gansu matasa masu jini, yara matasa. Abin nan rububi ake yi wurin course ɗin ma, saboda an gano alfanunsa.
Alfanu ga taimakon ga addu'a da zaka sha.
Ga taimako, Ga addu'a. Malami zai fito a yi mishi addu'a da sauransu.
Addu'a
Kuma malami yakan yi alfahari cewa more especially idan ya ga ɗalibarsa a wani wuri na harka ko a asibiti, je ana malama. Yanzu kwanan nan da na je Nasarawa, I'm so na ji daɗi.
Excited, kin ji daɗi sosai.
Yawwa, na ji daɗi, I'm so happy, saboda a malama kaza zauna, sai aka je aka kai min, aka min wannan, aka yi min wannan, aka yi min ɗalibanka. Ka gani, wanda gashi nan sun je wani mataki. So alhamdulillah, ilimin manya ba abun nan, ba abun wannan ba ne, abun karɓarsa ne ma hannu biyu.
To yanzu a gurguje, wata irin shawara zaki ba wa su ma'ana unguwanni, duba da kamar yadda yake gwamnati aiki musu yawa, da guda tara ne, kin ga sun yi ƙoƙari suka ƙara buɗe wasu ya gama guda 11. A irin unguwanni haka da matasa da ƙwararru da ake da su a unguwanni, su ma me zai hana su inga ɗan buɗe wannan center ko rijista ce sai su inga yi da ku? Nake ga zai sauƙaƙa muku ko?
Wannan haka Wannan haka gaskiya ne. Yanzu haka akwai su da yawa ma a ciki, wasu wuraren ne babu. A gani, to amma gaskiya shawarar da zan bayar, saboda matsala irin wannan ta wani wurin ya mishi nisan zuwa, saboda kuɗin mota ne zai hana shi zuwa, ba wani abu ba. Tunda karatun nan tun kafin free education kyauta ne.
Ku naku tun kafin a sa na Kano.
Tun kafin a sa free education, ilimin manya kyauta ne, ba a biya.
Ba don komai ba, saboda ai encouraging ɗinsu su zo su yi karatun nan. Saboda haka kaga menene zai kawo maka rashin yi takawa ka je wurin nan? To idan aka ce communities sun bubbuɗe irin wannan karatun, sun bubbuɗe, kuma duk inda aka buɗe ana upgrading. Yanzu akwai wanda masu private ne, an yi suna nan za su yi, suna yin WAEC, suna yin NECO. Ka gani, duk makarantun nan za a yi WAEC, za a yi NECO, ka gani. To saboda haka nake so in bawa cewa communities ɗinmu don a nuna muhimmanci, da za a buɗe irin wayannan karatun, a bashi muhimmanci, a bashi ƙarfafawa, kamar zan kira ga 'yan siyasa mu, da ba za su dinga samun wata matsala ba ma, wataƙila ba sai sun yawon kamfen ba. Ba don komai ba, saboda me? Saboda matan sun ilimtu.
Sun gina su.
An riga an gina su da wannan ilimin, sun san kaza, sun san wane, sun san kaza, sun san abin da za su yi. Ba sai sun je suna ce musu in kun je ga inda, ga daidai inda za ku dangwala ko Babu, saboda sun samu wannan ilimin tun daga makaranta.
ilimin zaɓe, so sun yi karatu.
To shine shawarar da zan baya kenan 'yan siyasar mu da tunda abin yawa gaskiya gwamnati tana yi kuma tana ƙoƙari akan harkar ilimin manya, tunda ko kwanan nan an yi empowering ɗin mutane da yawa. So abin dai da za mu ce, communities a taimaka, a tallafa, a sa hannu wajen tallafawa gaba ɗaya ilimi da na maza da na mata, saboda zaka ga mu ma a nan unguwar da akwai, amma me, muna da Adult Education wadda ko ina an santa, ka gani, saboda me? Amma da Allah ya kawo rasuwar wanda yake kula da wurin, sai abin ya taɓarɓare, saboda na maza ne ma.
Ba a samu wannan magada.
Ba a samu support ba. Saboda haka shi ne nan ba haka ba, Allah ya ji kanshi Malam Ahmadu Kaila, shi ne ya riƙe wannan ado wanda har award ya karɓa akan wannan karatu.
Masha Allah.
Masha Allah.
Malama Halima S. Ahmad, muna godiya. A madadin ita baƙuwar tamu da wanda ya sada ni da ku, Salim Salisu, ni Ambassador Yusuf Muhammad Kawu nake cewa sai wani jikon Allah ya kai mu. Bisalam.